A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai suna Shu'aib Ibrahim Akarami mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya cigaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, sannan ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Akwai ƙalubale da yake ta faruwa wanda mun yi bayani, mun yi bayani, sai dai ba za a gaji da yin bayani ba domin ana yi ne domin al'umma. Wannan ya zama wajibi, haƙƙi ne ga duk wani mai bada magani da kuma duk wani wanda ya san wato ilimi na ɗan adam, a riƙa gaya ma al'umma, kar a ɓoye musu, kar a dubi fuskarsu, kuma kar a dubi abin da za a samu a hannunsu. Magana ce ta gaskiya da gaskiya. Da yawa wannan magana tana tana yawo: "Malam, ka bani maganin da zai ƙara mun girman gaba, tsawon gaba, kaurin gaba." To wannan magana tana nan tana ta yawo, ko mutane suna cewa suna da maganin kuma suna bayarwa. Bil haƙiƙa abin da muke magana a nan shine duk mutumin da ya yi wasa da gaban shi ya zama to gaban ya kankance, ko kuma mutumin da ya samu matsala ta sanyin mara sai ya zama to gaban yana zuƙewa yana komawa ciki, wannan shi ake magana. Za a ba shi magani gaban ya dawo yadda yake kuma ya ƙara ƙarfi ya ƙara ƙwari. Amma babu yadda za a ce kana da tsawo, iya halittarka da Allah ya maka kenan, sai a zo a ce za a baka magani ka ƙara tsawo. Bar magana ƙara tsawon gaba, a kai kanka ko kuma ɗan yatsanka, sai a ce yau ga wani magani da za a baka, maganin ya sa ɗan yatsanka ya ƙara tsawo. Musamman haka ne. To saboda haka babu wata hanya da za a ce za a baka magani ya canza halittar Allah. Idan kuma an baka maganin, kakku ruɗu da waɗannan ƙwayoyi da kuke gani na bature wanda za a sha a ce ya ƙara tsawo. Yana kumbura mazakuta ne, kuma idan ya kumbura ta ka gama abin da za ka yi, za ta koma kuma za ka samu matsala. Daga wannan lokacin gabanka ya samu matsala. Ina fatan an lura. To wannan shine cikakken bayani akan abin da ya shafi wai a baka magana ko a baka magani wai da zai ƙara maka girman gaba, ko da zai ƙara maka kaurin gaba, ko da zai ƙara maka tsawon gaba. Wannan ita ce magana, ya kamata ku ji ta, kuma ku masu magani ku kun san haka kuma kun san abin da nake nufi. A fito a fayyace wa mutane gaskiyar lamari. Wannan shine ribarka. In kai haka baka faɗi ba. Ka fito ka gaya wa mutum gaskiya. In maganin sanyi zaka bashi, ka bashi. In maganin diabetes zaka bashi, ka bashi. In maganin basir ne, a kawar da matsalar da ta kawo kankancewar gaban, shi ake magana. Muna fatan za a dingi bibiyan mu, ana danna ƙararrawa, ana subscribe domin samun abubuwan da za su amfane ka, su amfane ku, su amfane mu gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.